Masu kallon mu, ina tare da Dogo Mai Takwasara kamar yadda aka sani, kuma alƙawarin ne muku cewa za mu haɗu da Dogo Mai Takwasara, kuma akwai tambayoyi da dama da aka sa in maka, Dogo Mai Takwasara. Daga ina ga Jamawa ne da Kudawa da ko gurma ɗan ma kai akwai su. Ka ga da 'yan kallon ka tukunna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida dukkan masoyana na nesa da na kusa, babba da yaro, mace da namiji, kowa ina gaida shi. Mai magana shine naku Mai Takwasaran Dambe, jihar Kebbi State, Suru Local Government.
Mai Takwasara, tambaya ta farko da aka fara damu aka damu cewa na ga ana ta haɗa hotonka a jiya ɗauki a TikTok a sa Ramadan, a ce Mai Takwasara shi ake jira. Mai Takwasara shi yake jira, shi kaɗai ya rage. Mai Takwasara, me ya hana abun nan ta faru har yanzu?
To,
Me ya faru? 'Yan kallon sun cewa me ya hana dambanan ta faru tsakanin Ramadan da Mai Takwasara da ake ta magana?
To ka san komai lokaci gare.
Na.
Ai ka san wannan dambe Allah ke yi ne ba mutum ba.
Bari.
Kuma abun duk waƙe-waƙen da ake yi ba yanzu ake yin ta ba. Da jimawa tun ina zaune nan garin, ina nan Kano zaune. Babu yadda ba a haɗa mu da shi ba. Har takawa mun so mu yi, mun ɗaure ya ɗaure. Mai gidansa shine ya hana ni ya rabe da shi. Na ce to bai matsala, shi kuma can masoyansa suka ce ƙarfinsa bai kawo ba da sauran lokaci, a jira lokaci. Na ce to Allah sa muna cikin masu ganin lokacin. Don in kai ne ba kai ba ne gobe. Sannan Ramadan ko da ya yi da ni Mai Takwasara. Ba abun mamaki ba ne saboda yaro ne mai tasowa ne yanzu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ni kuma na cinawa, na cinawa, na cinawa, na cina wasu ma, na ƙara cinna wasu, na ƙara cinna wasu. Ni fa na jima, ni skeli ne fa, abun awo ne ni awo nake yi. Yaro biyar da ake tafiya na sai da yake yi. In dai harkar dambe ce, ni limami ne in dai harkar dambe ce.
Sun san wannan.
Sun san waye ne. Ko ba haka
Ina ga abin da ba su ƙwarin gwiwa a nasarar da Alasan ya akan ka ake ganin kamar ita ce wani abu wanda zai iya cewa ana ganin to tunda dama mutum biyar rage musu, dama masu tashin su ne waɗannan guda biyu. Ana ganin tunda shi ma Alasan ya nasara akan ka, ana ganin kai tsaye irin abin da Alasan ya maka aka Ramadan zai maka. Ba ka ganin wannan abin ila wannan nuna cewa kai ma gaban ka ya faɗi da abin da Alasan ya maka?
A to kai in haka tsaya ka yi tunani da inda na fito. Ni fa na gaya ma kuma ka saurara ka ji, ko cikin farin watan ka lokacin da muna Abuja kana ji ina ce ma ni fa dan dambe ko yaro ko babba in yau ka fito fa, ni fa ga dambe ko da ka buge ni hankali na baya tashi. Saboda na san dambe haka ya gada. Ni ma haka na tashi na cin mana gaba na ina bugewa. Ni wallahi Allah ta buge ni da yayi ko a kaina ban kawo shi ba. Ko a kaina, saboda menene? Na san dambe haka ya gada. Dole ne fa ko na ki ko na so, dole na bayana sai sun tashi sun cin sun wuce, ni ma na aji, ni ma cin musu na yi, na cin musu na sun ka aji, ni ma na hurce. To ka gani ma ko na so dole ne yaro na bayana dole sai ya tashi, ni kuma dole sai na ajiye. Duk lokacin da nake bura uba waye alaƙa bai ma san lokacin ko yana shiga dambe, bai ma san menene dambe ba, sai dai ya kalla.
To amma ga lokaci ya kawo shi.
To ai abin da nake gaya ma kenan, lokaci ne, in lokaci ya zo a bari mutum ya yi lokacin sa. Amma a hakan ma daga gani fa in dai harkar dambe ce yaro da ya buge ni to ya ita dariyarsa kawai, amma fa ya kiyaye lokacin da zai ƙara shigowa a hannuna.
Ko?
Ai ni na gaya ma ne, ai ni ba na gaya ma harkar dambe.
Kana nufin yanzu cewa Alasan idan yanzu ka ya ce ko da a sama kuma ce ga Alasan ka zo ku buga damar shi, ka shirya?
To yanzu na tambaya ka, shin ba Alasar ba masu gidajen su ma tun lokacin da nake wura uba wayan an ka haɗa yin da shi ko ba kuɗi nake ba na yi, in dai lafiya lau nake babu shi. To bale ga kuɗi, mi nake nema ga dambe?
Kuɗi.
Ni fa yanzu da na samu kuɗi fa masara ne da gero da shinkafa shine nake nema in tara cikin gida. Ni fa mace uku garan, ina da yara bakwai.
To ba ganin kila ana ganin cewa kila wani tara da kake ko kuma cewa ana ganin da kwasa ya buga dambe wani kawai sai a neme shi a rasa. Ba ganin wani na nufin cewa sai ya ci ba su dama sai suna su kullun tunan suke kuma jina a jiki Mai Takwasara ya cewa ba anya idan ka cika haihuwa ba ta wata irin wani ba ta ƙarfi ba.
Ina ba shi ba ne. Ai duk duniya duk abin da kake nema abu ɗaya ne, ka samu hanyar da Allah zai hore ma wanda za ka rufa ma kanka asiri, ka rufa ma gidanka asiri. Wannan damben da muke tun can inda na fito to kowa yanzu nan ba mu taɓa samun natsuwa da annatsuwa da samun alkhairi a harkar da irin wannan lokaci. Kin can inda nake buge-buge lokacin Allah bai kawo shi ba, yanzu kuma na fara yin sanyi kuma Allah ya kawo wannan sana'a kuma ina samun iya gurgudu. Shin wahalar me zai yi yanzu ga in nace bayan dambe wari in kama dambe, waye ne zai yi dambe da shi daidai na daidai sa'a na? Babu shi.
Ali ga sa Alasan da kuɗi ba sa ne.
Lokaci ne to na yarda, na yarda lokaci ne.
Za a yanka ne.
Na yarda.
Garkocin da da ba so ke a wannan magana, amma dole in taba daga cikin goma da garkocin da dambe ka kalli lamarin da yake bugawa.
Ina kallo sosai, ina gida.
Ya ka Kalli irin damben da garkocin da ya, sannan kai tsammanin abin da yake kake tsammani ko kuma a'a gaskiya garkocin da abin ba shi ba abin da ka tsammata kake gani daga wasan?
A gaskiya garkocin da ya yi ƙoƙari, saboda ba ni ba da dama yan kallon supporters suna cewa garkuwa ya lalace.
A da.
Baya son dambe, baya fitowa, ya koma ina ne, ya koma ina ne.
Damben ƙauye.
To, da yake lokaci ne yanzu ga kuma Allah ya dawo da abunsa.
Kuma ka gani ba da irin da yake yi ba, amma har yanzu da in ka ga damben Garkuwa akwai saura.
Ka san Wani ke dambe.
Akwai gwani, akwai gwanin taka, kuma akwai sauran zuciyayin dambe. Saboda Garkuwa in ka kalle ka san hannun shi da da ba ɗaya ba ne, amma har yanzu na inda yaro na haye mai ba lalle ba ne ya kai.
Za mu zo magana yanzu. Kai na san ka buge, amma ai kullum na shagaya maka nace akwai maimai ana dawowa baya a naka ɓangaren. Kila na san kai akwai haushin kuma ba haushin wani ba sani ba, amma da abin da ke so yanzu a Mai Takwasara yake tukunna, kila nan gaba za a ce ka aje dambe, kana ganin ka shirya bawa Alasan ya ci banza ya tafi, ko kuma a har yanzu kana sa ran kafin ku koma fa, ko kafin ka aje wannan yaƙin ka na tsare ka sake ka bawa yan baya, sai Alasan ya tabbatar cewa ya abin nan ya jangolo kai shi, wato sai shi ma ya faɗi.
To ai abun tsotsayi ne. Abun tsotsayi ne ai.
Yawa.
In Allah bai kawo abu muna iya yin dambe ya ƙara buge ni, ko kuma mu yi dambe mu wahala da shi mu tashi duro. Amma dai shi Ubangiji ya san abun da aka raina ni.
Eh, na karama.
Kuma ni ba na bugunta ba.
Eh, na karama.
Ni na irama ne. Ko ba haka ba ne? Kuma Allah shi ke cikawa. Shi ma baya da dibara sai abun da Allah ya yi. Sannan duk wani mai na banza ne idan Allah bai yarda ba. Duk wata dibara da na taka da wanda ke yi min nesa da na kusa duk na banza ne Allah bai yarda ba. Amma duk mai zuciya an ka ce ma ga sana'a ta an ka mai ba daidai ba, yana ƙoƙari in dai mai zuciya ne ya rama. Ko ba haka ba ne? To Alasar ko da ya buge ni, ya buge mai gidansa.
Eh, yawa.
Ko ba haka ba ne? Ka gane ko?
Shi ma san mai Yawa.
Sannan ya san wanda ya buge. Sannan kuma ba Alasar ba, duk wani yaro matashi gehen kudu ko gehen arewa, in dai ina nan na tuɗe a hilin nan da Allah Allah yake ya buge Mai Takwasara. Ai da ya buge ni ya gama, to waye zai bugewa bayan ni?
Shikenan Shi ma ya ce duk gurin nan mai kai ya zama Mai Takwasara.
Ai da ka buge ni ka gama da kowa. To a wannan Allah ne.
Ya ce to shikenan yanzu mu je.
Wannan kuru ne, kuru ko ya so yadda nake so baya yi, kargajere ne.
Ina zuwa.
Ya dai iya nashi lokaci.
Eh, dama ce ya ce burin nan ba a ce ya buge Mai Takwasara.
Ko ba haka ba ne? Yawa.
To shi ya cika burin shi.
To ni ma ai abin da na faɗa kenan.
To yanzu mu je mu dawo. A lokutan baya shekara 3 ko 4 da suka gabata, Mai Takwasara ya taɓa gaya min cewa masu kallon ila ba ku ji ba, kisan da ya taɓa mai muni bai tsammata ba ya ba shi mamaki shine kisan da Inda mai a nan gidan bayan yake gani shi ya kisan, amma Inda ne ya zo ɗaki sai gashi Inda kamar gawa ce ta kashe mai da kowa mai faru. Tun daga wancan lokacin da muka yi shekara 3 ban sani ba Mai Takwasara an ƙara samun an canza labarin ya canza ko kuma har yanzu kisan da Inda ya maka da daga cikin abu mamaki mafi mamaki a duniya cikin kashe kashen da aka yi maka, ya labari yake?
Eh, to ai nan garin ma na bai wa shop.
Eh, abin da ke nufi wanda ba ka manta din ba wanda za ka kai mamakin kisan yanzu take nufin da
Sannan kuma To ai ni tun na fara dambe ba ban taɓa samun irin wannan damben ba wanda ya ɗaure min kai, ina sa rai na buge sai na iske ni ne na faɗi.
Har yanzu dai babu wannan dai bayanin da na
Ni har yanzu ban taɓa samun damben da yake gashi nan ba ya ɗan kwanta mai a rayuwa ta irin, amma shi kuma ai da ya biyo da ba. Yanzu ka bincika ka ji ko ka tambaye shi kisa nawa ne baya ga wannan damben da mun kai. Ni fa sayar na kai 13 na daina kirgawa.
Ya sake bace maka.
Ni lissafi ma ni to kirgan me zan yi? Shi yasa na ce maka a yanzu wanga lokaci bana da wani marmarin dambe sai lokacin damben na yayi. In Allah ya baka sa'a ta haɗo muka buge ni, in na samu sa'a in buge ka. Amma yanzu nan wa a gama dambe wa ina Kano ina abun nan ban cewa fa na daina fitowa, ina fitowa, amma ba ina tayin ko wani lokaci ba, saboda ai duk iya ƙoƙari na na gama na yi shi. Ko ba haka ba?
Ka san dambe, bari mu je, ba zan taɓa gurma da ba zan taɓa kudu ba. A arewa wani ɗan dambe ne kake ganin cewa eh gaskiya waɗannan ƴan dambe ne sun iya dambe a matsayinka na uba a dambe, kamar yadda Alƙalin Bello ya bayanin wasu, a matsayinka na uba su waye wanda kana ganin taka dambe shi kai ko ba da kai ake kaso ga dambe da wani wasu irin wasu wani?
Kaman daga ɓangaren wa?
Ga arewa.
Daga ɓangaren arewa Shi kadai kawai?
Yaran masu tasowa. A'a, eh, Yanzu tukuna cikin yaran arewa.
Bangaren arewa kawai. Ba arewa ba kudu ba gurma.
Za mu je kudu. Ko so ka je gurma da ai gurma da kuwa naka ne.
Kawai arewa zan faɗa.
Ka je da kudu.
Kaman kwara nawa kenan?
Kawo mun duka, kawo mun guda uku kuma sai sashe kowane ɓangare wanda kake ganin.
Mutum uku uku kawai.
Eh, daga kurma da kudu. Ai Arewa, eh, sai mu je kudu.
Yanzu baki arewa kawai zan faɗa. Na farko shine dan kasa.
Na.
Waye ne dan kasa? Shine Ramadan.
Ramadan.
Ramadan Garba Ramadan.
Captain.
Shine captain.
Yawa.
Shine shugaban matasa na dambe na yau. Sannan na biyu shine wannan yaron Alasan. Shi ma yana iya nashi gwargwado. Sannan kuma bayan wa'annan kame a samu wannan na farko akwai Autan Mamman. Saboda kamin Ramadan ya fita, Alasan ya fita, Autan Mamman shine gaba.
Arewa ta arewa.
A arewa. Kaga ai shi ma matashi ne. Don Allah bai kawo matsala ba, yana daga cikin matasa.
Dan masu na burge kuma kaso ga dan masu.
Ni a duniya ko ina kusa ko bana kusa, in dai suna dambe, to in dai ba da nawa suke yi ba, to bana sa rai ba buge ba.
Mu je arewa.
Amma kuma inda gurma da yake yi ko waye ne ina son nawa ya buge.
Mu je kudu.
Ko ba haka ba ne?
Mu tafi kudu. A kudu wani wata sai ana sun da mu je kudu ba ruwan mu gurma da. Kudu.
A gehen kudu kuma kaga na farko akwai Dan Mage.
To.
A gehen kudu.
Baki da dan goye.
Na biyu akwai Garkuwar Dutse. Cikin nauyin manya.
Eh, saboda ai kun buga ka ji waye shi ya san ka
Gaskiya a gehen kudu a yanzu In dai gehen kudu ne mai ƙoƙari, ba kaman Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse duk inda za a riƙe shi ya dace ake kudawa sun riƙe Garkuwar Dutse. Saboda ba wani mai ƙarfi wanda yake da zuciya yayi ko a buge shi ko ya buge kaman Garkuwar Dutse.
Amma Shafa an gani yake ɗaukar shi ma yake ɗaukar.
Sannan na uku, kaga akwai ɗan Mage, akwai Garkuwar Dutse. Na uku shine Shaban. Shaban yanzu wanga lokaci in dai matashi ne irin sa, kawai a bashi sai da Allah. Saboda shi ma hannunsa na tashi. Ga da zaci, yana da tsayi kuma yana da iyawa iya Kuma yana amfani da ƙari, yana amfani da tsayi.
Kuma yana amfani da tsayin nashi.
Kuma yanzu ne fa hannunsa ke bi, har yanzu dai hannunsa na da saura, amma fa a kiyaye lokacin da hannunsa zai bi.
Ko?
Duk lokacin da hannun nan nashi ya sai to akwai matsala, akwai damuwa.
Masu kallon mu, zan haɗa Garkuwar Cindo kuma ku saurari Garkuwar Cindo. Ban ce na ce da kai magana gurma ɗaya saboda kowa nashi ne, amma can na daga cikin ɗan damben san cewa ɗan damben su ma ba ko da suna gida suna kallon wasu ɗan damben wanda ba ɓangaren su ba, wanda kuma suke sha'awar damben su. So ana Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a hira ta gaba. Za mu kula.